Kuskure guda biyu da zaka rusa kanka, ko kai saurayi ne kana nema da budurwa ko kuma kana da mata. Kuskure guda biyu zaka rusa kanka. Kuskure na farko shine kana da aure ko kana relationship, idan ka samu problems tsakaninka da yarinyanka ko da matanka, sai ka yi gudu ka je ka samu abokinka ko abokananka: "Ai matanka ta maka kaza, ai ta yi maka kaza, ai ta min kaza, ai bata da hankali, ai kaza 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 kaza." Zunzurutun shirme da yaranta. Na farko, ka rusa kanka. Idan ka yi haka, ka creating ɗin analysis by paralysis, ka creating problem, a very long problem wa kanka wanda ba za ka iya solving ɗin shi ba. Now implication ɗin shi ne, damuwan shi ne, kana gaya wa mutane, society, cewa matanka mutumiyar banza ne, kana painting matanka black, you understand, kana ce mata matanka bata da kirki. Kowa idan abokananka sun tashi za su gaya wannan, wannan ya gaya wannan, wannan ya gaya wannan, ka ɓata sunan matanka. Kai kuma in ka koma bayan kwana 2 za ku sulhunta, kun sulhunta, kun dawo normal. Daga nan kuma matanka za ta ji labari a unguwa cewa ka ɓata mata suna. Ta yaya za ta kalle ka? Ba ta kalle ka ba. Ba ma ita kaɗai ba, ‘yan uwanta ba za su kalle ta cewa, za su kalle ka cewa ka ɓata sunan ‘yarsu. Kai ba za ka iya haƙuri ba. Number one thing, Allah ma yana son mutum mai haƙuri. Idan baka da haƙuri, ba za ka ci nasara ba. With patience you can even cook stones. Da haƙuri za ka dafa dutse. Duk mai haƙuri yake cin nasara. Baka taɓa jin labari an ce maka wannan yana da haƙuri bai ci nasara ba, sai dai mara haƙuri ne baya cin nasara. Ka zama mai haƙuri, ka zama mai, kai namiji ne, you are very strong. Allah ya yi ka strong da kaifin hankali, sai ka zama kana shanye abu. In mace ta maka abu, ka shanye. Number one gu da za ka nemi shawara, number one shine mutane guda biyu. Kar ka je gun mamanka ka samu problems, ka nemi shawara a gun mamanka, because mamanka mace ne, she is emotional being. Mamanka tana supporting ɗinka all the time, tana son ka. Saboda son da take maka za ta yi supporting ɗinka, ba za ta yi supporting matanka ba. Daga nan ka gaya mata, za ta yi hating matanka. Ko da kun yi sulhunta, za ta ringa kallon matanka as mutumiyar banza wanda ta zo ta ci mutuncin ɗanta. To za ta ringa kallo, za ta ringa supporting ɗinka, ba ta yi supporting ɗinta ba. To kuskure ne. Wanda za ka gaya wa mutane biyu ne, ko mu professional relationship coach, because akwai abun da ake nufi a aikinmu, muna da abun da ake nufi confidentiality, wato sirri tsakanin mu da kai ne idan mun yi magana. Aikinmu ne. I have been doing this work for over 15 years. Na kai shekara 15 ina wannan aiki. Aiki ne wanda na yi karatu, na karance shi, kuma na je university na yi karanta yadda ake sulhunta tsakanin mata da miji, abin da na karanta a university. Kuma na je na karanta female psychology, ilimin fahimtar ƴa mace, a online lectures na yi shi. Wanda za ka samu shine babanka. Babanka ne zai zama neutral, zai gaya maka kuskurenka, zai gaya mata kuskurenta. Sai mu professional relationship coach. Idan ka samu problem da matanka, kar ka zama da cewa a aurenka ko kuma a soyayyanka da yarinyanka ko da matanka akwai third party. Why third party? Shine akwai wani wanda idan kun samu problem kuna zuwa ku same shi. To in kai wasa, wannan third party ɗin shi zai ringa rusa maka soyayyanka. Kar ka yarda da third party a relationship. Third party zai rusa maka soyayyanka. Kar ka yarda da shi. Ko kuma antin yarinya. Antin yarinya za ta rusa maka soyayyanka. Idan ba za ka iya sulhunta kanka ba da kanka, to ka zo ka samu professional relationship coach. Zai taimake ka a samu maslaha. Amma kar ka je ka samu wani abokinka ko wani abu. Za su baka very wrong advice. Zai baka advice ne, emotional advice. Abin da ya ji a zuciyar shi zai gaya maka. Ba zai gaya maka what is right thing ba, abin da ya kamata ba. Na biyu shine idan ka samu problem da matanka, kar ka kuskura ka je ka ɗauka ka samu family members naka ka gaya musu: "Ai matanka kaza, ai ta yi kaza, ai matanka kaza, ai bata da hankali, ai kaza." Za ka zo ka sulhunta, ka samu matsala tsakaninka da matanka, ku sulhu, ku zo kuna wasa da dariya. Amma family members naka ba za su taɓa yafe mata ba. Kullum za su ringa kallon ta muguwa wadda ta cuci 'yarsu.
You understand? So kaga kuskuren da kake kenan. Idan ka samu, in ba za ka iya shanyewa ba, ka same mu, mu ka yi magana da mu. Mu insha Allahu, da yardan Allah za mu kawo maka solutions. Allah sa mu dace.